Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Masu kallon mu da sauraron mu a koda yaushe, ni ne dai naku Musbahu Kano YouTube, wanda kuke biyo ni kuke ganin program ɗin da nake muku a koda yaushe. A yau insha Allahu rabbi, wato Asabar, wato muna 13 ga watan 7 shekara ta 2024, wanda za ku gani da garkuwan Yahayan Tarasa, wato yaro na ɓangaren Gurmaɗa. Garkuwan Yahayan Tarasa, ba dai abin da za a ce, da yawa mutane suna ganin mu da kai jefi jefi, wanda a yau babban mai gidanka wanda kake ji da shi, wato na garin Nijar, Alhaji Murtala, ya ce a baka kuɗi naira ɗaya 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 naira 15,000. Ya ce a baka, ya ce ka wanke jikinka saboda kisan da aka yi maka da safen nan. To me za ka ce wa babban mai gidanka da farko?
Ni mai gidana, ni ba abin da kawai zan mai ba, ina mai fatan alkhairi, kuma Ubangiji Allah ya ƙara ba shi sa'a, Allah ya taimake mu, ya ba mu ikon yin abin da suke so.
Daga murya, na'am.
Kuma muna mai fatan alkhairi, Ubangiji Allah ya taimake shi, Allah ya sa gama lafiya da shi, kuma muna godiya da irin ƙoƙarin da yake mana. Ina alfahari da shi, ina alfahari da shi.
To Alhaji Murtala, saƙonka gashi ya zo hannun yaronka, wato kamar yadda ka gani shi garkuwan Yahayan Tarasa da wannan saƙo da ka ce a bashi naira 15,000, kuma ya ce ya gode, ya gode, ya ji daɗi da wannan saƙo da ka bashi. To garkuwan Yahayan Tarasa, mutane da yawa kuna ana ganin wannan wasanni da kake yi, kuma wanda an ga kai tun jarumtan ma da ka yi a jihar Kano, da ka je ka ɗauko mota kan ciro kan har izuwa yanzu da kuke wasa, wasu da yawa ana cewa wai damben garkuwa ya canja, wai an ce ka je ka koyo yadda ake yin cana, yanzu daga ka fara sai ga an ɗaga ƙafa ko ka fyaɗe mutum fyaɗ. To wai me ya kawo haka?
Ba wanda kawo haka nan bayan naushi ne kawai, zuwa ƙarfin naushin ne ya yi yawa. Shi yasa ake ganin kamar wai yana samun ƙafa.
Eh.
In na bugi mutum ya dawo, dole sai ya yi cikina ya dawo, saboda ni na je naushi, na je naushi ban same ka ba, dole sai na dawo na mangari.
Eh.
Saboda na san in dai na yi mangari na same ka, ba za ka taɓa cinyewa ba. Na baya ai yanzu ƴan damben ba da suke na samun su da naushi ba.
Eh. Ba sa yadda.
Ba sa yadda. To tun da na riga na gane ba sa yadda in same su da naushi, a dole na canza musu wani salon.
To garkuwa, ai da yawa wasu suna ganin cewa in ka kai naushin wai sai ka haɗa da ƙafa ka ɗaga.
Ba wani Na ba wani ƙafa da nake zuwa ta, kawai ina zuwa tsaye da kaina ne.
Kai fella.
Saboda wani naushin in ka je baka tsaye da kanka ba, kana iya ka je ka dafa kan banza. Ni kuma da in je in faɗa kan banza, gwara naushi ya kada ni, ko kuma in na can ma in je in dawo.
To garkuwa, ga fa Ramadan, tun da Ramadan ya zo garin Maraba, kana garin Maraba, an ga baka gigiwa kama shi ba, duk dai da a Kano an ga yadda kuka yi ɓaran ƙurin wuta da kai da Ramadan.
A ba ni Ni na kallon shi kawai nake yi, nan kuma ai ko a lissafi ni ba na ganin shi.
Kamar ya kallon sa kake?
Allah ne kallon shi kawai nake, dan na san duk randa za mu yi dambe.
Idan bari a Hausance, idan aka ce wai kallon ka kawai nake, to kamar ka nuna wai mutum ya fi ƙarfin ka ne ka ce ina kallon ka.
Ina wallahi ni bai fi ƙarfi na ba Ramadan kuma.
Eh.
A ba bai saboda ba yawan ɗan damben ba gaskiya wanda zai ce wai ya fi ƙarfi na ko kuma ina jin tsoron shi, gaskiya babu shi.
To an ga garkuwa ga ka a gidan, amma an ga Ramadan sai ƙwaƙwale ku yake yi ɗaya bayan ɗaya.
Yana da ƙwaƙwale su don ita waɗuwan ta zo ta riga ta zo ne, amma kuma ai har yanzu damben ne ba ta haɗu da shi gidan ba, ko da yawa wannan dambayen rauni yayi a hannu. Ba da wannan raunin ba ai ranar mun so mu dambe da shi har an ce haɗa ganin kuma ko da yanzu ya cimma yanayin na cikin yanayin da ba da lafiya, kuma sai wannan satin ma da Allah ya samu na yau je zama sati ɗaya ma da suka wuce duka gaba ɗaya ba ganin duniya ba da lafiya, amma yanzu dai na samu sauƙi, kuma kaga kullum dambe nake yi.
To yanzu ya kake ganin haɗuwar ku da Ramadan?
Al'amuran Ramadan kan bayan an tashi sai dai ba samu, sai dai ban cimma balle ma dan ya tsaya.
Eh.
In dai ya tsaya kan zai faɗi.
Au kana ganin ba zai tsaya ba?
A'a ba ya san kowa ana yi. Ya san kowa ya ga kowa ya yi.
Kuna nawa da nawa da shi yanzu?
Ni ma na san shi kisa uku, sa uku ya mai.
Garkuwan ya Eh, ya ma kisa uku.
Tabbas.
Kai man nawa?
Ne mai kisa biyu.
Kai ma kisa biyu. A ka ce to ma ba an ɗauka ya loda ma da yawa, ashe ba wata mai yawa ba ce.
A'a ba da yawa shi ya yi sai. To ai ita wannan damben da muke da shi a Kano, ko a Kano lokacin da muke dambe na gini.
Eh.
Ba ƴan damben da yaro matashi gurma da wanda ya tsaya ya yi wahala da ni a Kano. To kaga a lokacin ya kasance ina ni kaɗai, dole sai na dambe da shi. Saboda in ban dambe da shi ba, ban da abokan dambe da zan dambe da shi wanda zan samu ba shi ba. To kaga ya kasance ya dole zama dole ya dambe, sannan kuma can ɗin yana cikin gidansu ɗin inda yake taƙama ɗin na buge shi.
Gaskiya ne. Eh. Ka buge shi.
Na buge shi inda yake taƙama ɗin, sannan kuma ai abu alamuna ai duk kisan da yake ma ai A ba ai sai
An ga fa akan ku ya samu kaftin ɗin nan. An ce duk ta kanku ya zo ya tattaka ya tattaka ya je ya samu Minister of Defense.
A ba minista wani bai za wannan kuma idan bawa kusa ne kuma ai in muna Kano kuma Allah ya tuba ai shi ya sani.
Amma dai yanzu dai ka yarda da wannan naɗin ministan.
Allah minista A wajen su yake minista, ni ba wajen na minista ba.
Minister of Defense mana. A to ai ka ci kamar da bashi a kanka.
A to ai shi ma ai akwai takan shi.
Eh?
Wanda ne mai
A in aka ce a yi minus ta bakin bature, a zabge, a rage abin da ya rage, in aka rage aka me za a samu? Sai a ce ɗaya ba ko ɗaya ma?
A haba.
To ka ce ya ma uku, ka yi masa biyu. To a cikin uku sai aka ce a kwashe biyu, saura nawa?
To ai mai ɗayan mai tankar 10, mai tankar 200 ma.
Eh, a tasa wacce kai masa?
Ɗaya mai tankar 200.
Eh, an ce wa ai kana buge shi ya tashi ko?
Wani sai da ɗan uwansu Allah ta suka kamo da Allah ya haƙuri mai hannu.
A'a, ban gane ka yi haƙuri bayan ka buge shi sai da aka zo aka baka haƙuri?
In kwanta hannu na cikin zaki ne. Bayan na buge shi har can aka bi ni. Har can aka bi ni kwance hannuna.
Eh.
So ake a zamanin nasa kuma ni ba na sa komai, duk abin da aka gani hannu ne kawai, yatsa ne kawai.
To kana ganin suna tunanin ko bugu ne ya sa wannan ko me?
A'a, tunanin suke mai na samu wani abu ne kuma ba san naushi ba ne, kawai naushi ne.
Eh.
Ya to kawai an ɗauke shi.
To garkuwan Yayan Tarasa, me za ka ce wa Gurmaɗa na ƙasa gabaki ɗaya a wannan lokaci?
Ni ba abin da ce ma gwamnati na ƙasa baki ɗaya. Abin da muke so kuma muna musu fatan alheri, Ubangiji Allah ya taimake su da irin ƙoƙarin da suke muna, suna ta bibiyan mu wurare da dama da sun ba mu da ba su ba mu kuma suna taya mu da addu'a, kuma muna tare da iyayenmu bakin gwargwado, duk abin da suke so iyayenmu na musu. Su ma kuma bakin gwargwado abin da Allah ya kaddara suna mana, da waƴanda kusa da waƴanda ba kusa ba, sai dai in ba su taho ba. Kaga suna mana saƙonni iri-iri da dama, suna mana kyaututtuka da dama. Wannan ma abin da suke mana ma yana ƙara mana confidence da cewa za mu ji ƙarfin yi, saboda me mu ko ba a zo a cikin fili aka ba mu tana muna da wa'anda masu taimaka mana da addu'a da du'a'i, idan duk wanda yake taimaka maka da du'a'i ya gama maka komai a duniya.
Gaskiya ne.
Saboda iyayenmu ma abin da suke mana kenan. Ka bi Allah, ka bi Annabi, ka bi iyayenka, in dai ka bi su to insha Allah ba za ka taɓa jin kunya ba ta duniya da ta lahira.
Gaskiya ne. To a masu kallon mu, kuna ji mu da garkuwar Yayan Tarasa. Kafin mu rufe wannan tattaunawa, zan amfani da wannan dama kamar yadda kuka saba a wannan lokaci. Idan ba ku manta ba, a ɗazu kun ji inda muka hira da Ramadan, wanda nake bayanin maganin sanyin mu a guraren da ya gabata, wanda mutane za su iya neman wannan maganin sanyin mu za su siya. Saboda haka za mu ba da lambobin wayar a garuruwan da maganin sanyin mu ya je, wanda idan Allah ya sa duka wanda yake wannan gari yana buƙatar wannan magani zai iya kirawo wayannan lambobin, kuma insha Allahu rabbi ba da insha Allahu rabbi in ya kira wannan lambobin ba da daɗewar lokaci ba za a kirawo, kuma zai je karɓi, za a ɗaga, zai je karɓi wannan maganin sanyi. Wannan maganin sanyi da kuke ji muke talla, fatan mu duk wanda yake ji muke tallan nan ya samu ya siya ya sha ko sau ɗaya ne kawai, burin mu kenan.
Tabbas sai in dai ka
Idan Allah ya taimaka, in dai ka sha, in Allah da zaka ba wani labari.
darajar Annabi sai ka ba labari.
Saboda duk wani sanyi da yake jikinka, in Allah da in ya daɗe ma, in Allah da zaka fitsari da shi. In ta ɓangaren fitsari ne, dan fitsarin mutum har ƙarni yake yi in Allah ya so yadda. To saboda haka a gurguje, a yanda inda maganin mu suka je, in Allah da muke sa ran sun ƙarasa, maganin mu ya ƙarasa garin Libya. Kuma wanda yake a Libya, in Allah da kafin karanto lambar, ga a inda zai sami wannan magani namu a garin Libya. Zai samu maganinmu a hannun wani bawan Allah wanda ake ce masa Abdul Babban Yaro, wanda maganin za ka same shi a Masarata, za ka same shi a Bangazu, za ka same shi a Tarfoli ko Haruba ko Randa Zulaita. Yawwa, za ka same shi a Haruba Randa, yawwa, sannan ko Zulaita. Don Allah da ko a nan kake, in Allah da za ka samu wannan maganin sanyi namu. Sannan kuma lambar da za ka kirawo a garin Libya, wato ita ce kamar yadda kuka san code number na garin Libya shine +2 +218 shine code number ɗinsu. Sannan kuma suka ce suka sa 94 46 85 79 5. Yawwa, zan ƙara karanto ta don ku ji mutanen garin Libya. Yawwa, 94 46 85 79 5.
Wannan lamba ita ce wato ta garin Libya, wanda in Allah da ka kira wuta za ka sami wannan magani namu da maganin basir da maganin sanyi. In Allah da za ka same su. Sunan mai lamba Abdul Babban Yaro. In Allah da in ka kirawo za ka samu wannan maganin sanyin namu a nan. Sannan mutanen garin Maiduguri, albishirinku, maganin mu ya shiga garin Maiduguri, wanda in Allah da kana cikin Borno, Maiduguri kenan, za ka samu wannan magani namu a hannun Mamman Sani. Mamman Sani yana nan a London ciki. In Allah da shi ma idan ka kira lambarsa haka 070 11 70 57 74. Zan ƙara maimaita ta, mutanen garin Maiduguri, ku yi ƙoƙari ku sha wannan maganin sanyi ku jarraba shi. In Allah ya so yarda, duk sanyin da ya daɗe a jikinka, in Allah da zaka bugo waya ka mana godiya kuma ka ba mu labari. Yawwa, 070 11 70 sai kuma 57 sai 74. Wannan ita ce a lambar Maiduguri kenan, wanda in Allah da a garin Maiduguri in ka kira wannan lamba za a kai ma wannan magani a cikin garin Maiduguri. Sannan abu na ƙarshe sai mutanen Saudiya. Mutanen Saudiya, maganin mu ya isa cikin garin Saudiya. Idan Allah ya sa sanyi yana damun ka a garin Saudiya, to ga lambar da zaka kirawo, in Allah da zai gaya maka inda zaka je ka karɓi wannan maganin sanyi namu, ko na nawa ne zaka siya a garin Saudiya. Wato wannan magani wannan na ɓangaren Saudiya yana hannun Alhaji Usman Saudiya, wanda idan ka tashi lambar da zaka kirawo wato ita ce dai code number ɗinsu dama shine +966, sai ka kirawo 5925 1403 sai 5. Zan ƙara maimaitawa, wato mutanen Saudiya ku ji ni da kyau. In Allah da ku ƙoƙari ku jarraba wannan maganin sanyi namu a garin Saudiya, in Allah da za ku ba mu labari. Dan akwai wanda ma da yawa wanda suka zo wato jihar Kano suka siya suka tafi da shi, kuma suna turowa da yawa in za su samu wanda za su to yanzu gashi nesa ta zo kusa. Duk wanda yake so in Allah da yana garin Saudiya kira wannan lambar zai samu maganin sanyin mu in Allah da. Yawa, +966 5925 14035. To masu kallon mu duka duka a nan muka kawo ƙarshen wannan tattaunawa. Ni ne dai naku Musbahu Kano Ito, kamar yadda kuka sani muke siya muku da maganin sanyi da maganin basir da shaddodi da takalma, yauwa, da kaya manya-manyan ɗinkakkun shaddodi da malin malin. In Allah da muna da manyan shaddodi, in dai kana buƙata, in Allah da ka kira mu a lambobin da kake gani za ka samu. A nan muka kawo ƙarshen tattaunawa. A ƙarshe garkuwar mu yayin tarsa, me za ka cewa maganin sanyi da na basir?
A sha a sha kuma maganin sanyi Da na basir.
Gaskiya ne.
Gaskiya, a sha a gani, a gwada gani, a jarraba a gani.
Yawwa. Eh, in Allah da a jarraba a gani. Eh, to fatan mu da ku insha Allah rabbi mutane ku jarraba wannan magani da muka baku wannan lambobi, kuma in Allah da za ku yi mamaki. Ni ne dai naku Musbahu Kano YouTube. A koda yaushe mutane masu mabiya na ina muku fatan alkhairi, kuma ina jin daɗi da ƙoƙarin da kuke. Da Allah a ƙarshe na yi wata mantuwa guda ɗaya. A ni kan kaina akwai wasu bayan Allah, wato akwai wasu bayan Allah wallahi ba zan manta da su ba, wato masoyana sosai ne su ma na da gaske gaske gasken gaske. Ba abin da zan ce musu sai in ce Allah saka musu da alkhairi da ƙoƙarin da suke. To akwai dai takarda, amma ban ma ga takardar inda na sa ta ba, wanda insha Allah rabbi to duk dai da mun ga yau ga tanan na ga takardar. Akwai wasu bayan Allah wanda ba zan manta ba, wallahi sun man abin alkhairi kuma ina musu fatan alkhairi, wanda suka turo min da wata kyauta da ba zan manta ba sai na musu godiya. A na farko akwai ɗan Isa, Ali ɗan Isa, wato guru Bakude, wanda ya taɓa bani ₦10,000, na ji daɗi. Sannan akwai sarkin samari, sarkin samarin Zamfara, Alai ɗan Azumi. Ba abin da za mu ce maka sai dai Allah ya saka da alkhairi. Mun je gurin bikinka kai ma alhamdulillahi, mun kai maka ziyara kuma kai mana goma ta arziki, mun ji daɗi sosai sosai. Sannan akwai wato akwai Taka, akwai Taka Maiduguri shi ma wanda ya taɓa shi ma ya kira ni ya ba ₦1,000 ya ce in sa data. To wallahi na gode, Allah saka da alkhairi. Sannan akwai sarki ɗan Isa kamar yadda kuka faɗa, kuka ji na faɗa. Sannan akwai Ɗahiru Sokoto, mazaunin Benin, shi ma ya turo min da ₦2,000 ya ce Musbahu Kano wannan ₦2,000 ta ce ka sa kati, wallahi ina jin daɗi.
Kuma ina godiya da wannan abu da kuke ba mu, Allah saka muku da alkhairi. Ba abin da za mu ce muku sai dai Allah saka da alkhairi. Wannan bayan Allah da suke min wannan kyauta, wallahi na gode, na gode kai duka kowa ma masoya na, fans ina fatan alkhairi.
Muna muku Fatan alkhairi.
Na gode, na gode.
To a yayin tarasa Aliyu Muhammad Ghana ya ce a baka ₦2,000, me zaka ce wa Aliyu Muhammad ƙasar Ghana?
To, mai gida, ina godiya, ina godiya, Allah ya saka alkhairi, Allah ya ƙara buɗi, na gode sosai wallahi, Allah ya saka alkhairi. Na gode.
To a Aliyu Muhammad Ghana, yaya ya ce ya gode da wannan saƙo da ka bai na ₦2,000, kuma ya gode, Allah saka da alkhairi. Yaya, ga wannan saƙo. Yawwa.
Na ga saƙo an bani kuma na gode, Allah ya saka alkhairi. Na gode, Allah ya ƙara buɗi.
To ya yi kyau.